Wato jama'a, a wannan rayuwar da muke ciki a yanzu, wallahi mu ta addu'a Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri, ya ba mu arziki mai yawa da albarka. Sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu yalwar lafiya ta zuciya da ta gangar jiki. Ta zuciya da ta gangar jiki, saboda wallahi tallahi wani abin idan ka gan shi, wallahi kawai wani abin idan ka gani ya ishe ka darasi, ka ɗau darasi, ka ɗau izina, ka yi taka tsantsan da duniya. Jama'a, a wannan lokaci da ake ciki akwai wata 'yar fim ɗin Hausa da ake kiranta da suna Zee Diamond, wato Zahra Diamond, tana cikin wata jarrabawa ta rashin lafiya, wacce Zahra Diamond ɗin nan ta rasa yacce za ta yi, tana neman taimakon, ta fito tana neman taimako a taimaka mata da yacce za a yi ta samu kuɗin da za ta je ta sai magani saboda ciwon da yake damunta. Har ta kai ga ta fara neman taimako wajen 'yan fim ɗin Hausa tun ba yanzu ba. 'Yan uwanta 'yan Kannywood tana ci gaba da neman taimako wajen su, amma har yanzu ba ta sami yacce take so ba. Taimakon nan bai samu ba, duk da irin yacce wannan mata ta fara shahara a harkar Kannywood, harkar fim ɗin Hausa. Har yanzu shiru kake ji, ba a samu an mata taimakon da ya dace ba. Wanda wannan ya sa ɗaya daga cikin shahararrun mata jaruman fim ɗin Hausan Kannywood ɗin kenan, wato da aka fi saninta da suna Umma Shehu, ta fito ta aika saƙo zuwa ga ita wannan Zee Diamond ɗin tare da ba ta shawarwari da wasu maganganu da za ku ji insha Allahu yanzu haka. Ku biyo mu ku ji abubuwan da Zee Diamond ta faɗa da saƙonnin da ta tura wannan. Shin wannan maganganu na Zee na ita Umma Shehu da ta aika wa ita Zee Diamond ya dace ko akwai kuskure a ciki? Insha Allahu ‘yan uwa, ku saurare mu dai ku ji abin da ita Umma Shehun za ta faɗa.
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne in ɗan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin, wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki, maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi. Mutane kuma suna zagin yan uwanki. Ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan media na ji.
Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi, ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba. Ba za a zage shi ba. Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a 'yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma don Allah, don Annabi, don Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta fa, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta ɗora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taɓa ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a midiya wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa ma ta miki ko na dai manta. Mutane sun ɗan neman miki taimako 'yan Kannywood, ba kowa bane yake da ƙarfi. Dan kin wa mutane wahala, karki expecting za su biya ki. Aiki kika yi. Kuma duk aikin da zaki yi, ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi, dan 'yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba ma iko yake yi. Don haka don Allah don Annabi ki rage fitowa midiya kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roƙi Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi kuɗin da kike, na san kina ansan magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000. Amma ina so ki gane, a nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage min, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ya, ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin yan fim. Kuna tabbata maybe, ban sani ba, kila yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim, saboda bai zama dole su taimaka miki ba. Niyya ce fa kyauta, alkhairi daga zuciya ne. In mutum ya yi niyya ya miki, in bai yi niyya ba ya bari, kuma babu wanda zai tuhume shi me yasa bai miki ba. Ni shawara, ki dinga dora abin da ya rage miki. Na ga har Ummi Hutu mata neman miki taimako. At least wayanda za su iya sun miki iya bakin ƙoƙarin su. Ishola mata neman miki taimakon nan. Ni a bakin Ishola ma na fara jin cewa baki da lafiya, a taimaka miki. To ki dinga nuna wa duniya ga abin da kika samu, amma kaza kike jira ya rage. Za ki kina neman ciko, a cika miki, ki je ki magani. Amma duk wanda rai yayi wa daɗi, wallahi barin me shi ne. Duk wanda aka zage shi ta dalilin ki, wallahi akwai haƙƙi, akwai haƙƙi. Ni ba na son haƙƙin kowa ya rataya a wuyana. Wallahi na fi son in yi laifi na tsakanina da Allah, in roƙe shi gafara ya yafe min. Ba na so in ga haƙƙin wani ya kai ni wuta. Na rantse da girman Allah, ni ina faɗin babu wani ɗa da ya isa ya kai ni wuta, wallahi sai dai laifi na ya kai ni. Amma ki gane, in ba ki rage hawa live live ɗin nan ba, mutane ba za su gane cewa kina da lafiya ko baki da lafiya ba. Idan an ji murya ki, dama kina da murya mai sanyi, za a yi tunanin ai kin samu sauƙi, me yasa kike hawa live? Haka wasu za su yi tunani. Wallahi tallahi ana ma faɗa an ce inda gaske baki da lafiya ki a ganki a wannan live, gobe a bani ganki a wannan. Har faɗa ma wani nayi, na ce ba za ta je ta yi having fun ba in tana zaune a ɗaki ciwo ya ci gaba da kama ta. Amma dan Allah dan Annabi ki fito ki nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu, kuma ga abin da ya rage. Shine zaki zauna lafiya. Idan wannan magana ta miki zafi, ki yi haƙuri, gaskiya na zo na gaya miki.
Jama'a, an saurari saƙon da Umma Shehu, shahararriyar jarumar Kannywood, wato masana'antar Kannywood, fim ɗin Hausa kenan, ta turawa ita wannan ita ma shahararriyar jaruma, wato Zahra Diamond da Allah ya jarrabe ta da cuta, ta rasa yacce za ta yi, ba kuɗin magani, ba kuɗin da za a isasshen kuɗin da za a je asibiti, wanda ta fito take neman taimako. Jama'a, an ji bayanan da Umma Shehu ta aika mata. Shin jama'a, da Allah me za ku ce a wannan saƙonnin da Umma Shehu ta aika wa Zee Diamond game da wannan neman taimako take yi zo take da take zuwa ga 'yan uwanta 'yan Kannywood, 'yan fim ɗin Hausa? Shin ya dace a ce Umma Shehu ta aika mata da wannan saƙo, ko kuma ya bai dace ba? Ko kuma a cikin maganganun Umma Shehu, maganganunta gaskiya ne, ko a'a akwai kurakurai a ciki? Wannan duniyar da muke ciki, musamman a wannan lokaci, wallahi kamar yacce na faɗa da farko, jama'a mu ta addu'a Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri, ya ba mu yacce za mu yi, kuma ya ba mu yalwar lafiya ta zuciya da ta gangar jiki. Amma akwai ƙalubale da yawa a wannan rayuwar. Wasu abubuwan, jama'a, idan kuka ji wani kuka gani ko kuka ji, wallahi ya isi mutum ya ɗau darasi. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya hore mana arziki mai yawa da albarka. Duk buƙatar da za ta zo mana, Allah ya sa mu fi ƙarfinta. Allah ka jarrabe mu da abin da za mu iya. Amin. Assalamu alaikum.